Dai abin da ya tura ni cikin wannan aiki ne, ina son kwalliya sosai. Sannan kuma yanzu kan da garinmu ya kasance ba aiki, da ka zauna gida ba ka komi, gara ka nemi wani sana'a kana yi ya tanye ka. Na farko dai na ce na fara da mutane biyu, an na zo na kai mutane shida, takwas, har 20. Na graduate mutane ya kai dai 20. Sannan su ma sun ci gaba, su ma sun graduate mutane dai daban-daban daban. Wayanda suka bi hannuna dai an samu waɗansu da su ma suka fidda mutane, kaman mutum guda ta tafi da mutum kaman 20, wayansu kuma 10, wayansu kuma sun fidda mutane biyar. Ga su nan dai daban-daban. Shawara na ga matasa ne, yanzu kan da garin ya zama, nawa ne dan ce musu kar su jira su ce gwamnati ya ba su aiki sannan su yi. In suka gan wani abu da za su yi su yi, ya bari su ci gaba, su kama su yi. Ba ka san abin da zai faru gobe ba.